Assalamu alaikum warahmatullah. Za ku saurari wannan shiri daga Jabariya TV. Ku mana subscribing ga wanda ba su yi ba, sannan ku yi liking da share ɗin wannan karatu. Wassalamu.
Yau Asabar 11 ga watan 9 shekara ta 2021 za mu saurari zama na musamman mai taken "Ta ƙara tabbata Sheikh Abdul Jabbar bai zagi ma'aikin Allah ba". Zama na ɗaya, kashi na ɗaya, daga bakin Honorable Hashim Hussein Hashim Fagge, wanda a jerin zaman da Honorable yake gabatarwa wannan shine zama na biyar. A yi sauraro lafiya.
In the name of Allah, the eternally merciful and especially merciful, all praise is due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the seal of the prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah bin Abdul Muttalib and Amina bin Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the members of his household, his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Hudayfa bin Yamani, etc. May and those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmai. A kamar yadda za mu gani, yau ranar Asabar, 4 ga watan 2, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ne ta daidai da 11 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya. A kamar yadda muka saba gudanar da wannan shiri domin fahimtar da al'ummar musulmai da musu bayani da ƙarin sharhi kan wannan dambarwa da take kafaruwa ta Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. To, kamar yadda muka sani, wannan zama mun faro shi ranar 26 ga watan Julai shekara ta 2021, inda muka yi zama na farko wanda yake ɗauke da awa 3 da minti 24 da sakan 6. Sannan mun yi zama na biyu ranar 5 ga watan August shekara ta 2021, wanda an yi zama A da B da C, wanda A ɗin yana ɗauke da minti 43 da sakan 26, B ɗin yana ɗauke da awa 1 da minti 1 da sakan 31, C ɗin yana ɗauke da minti 37 da sakan 46. Sannan an yi zama na uku ran 15 ga watan August shekara ta 2021, wanda shi ma A da B ne. A ɗin yana ɗauke da minti 53 da sakan 3, B ɗin yana ɗauke da awa 1 da minti 2 da sakan 35. Sai zama na huɗu wanda muka yi ranar 29 ga watan August Shekara ta 2021. Wannan shi ma guda biyu ne. Akwai A yana ɗauke da minti 43 da saka 24, sai B ɗin yana ɗauke da awa 2 da minti 5 da saka 43. Wanda idan muka haɗa wannan zama na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da muka yi, za mu ga mun yi awa 10 da minti 25 da saka 59. Wanda ana cikin ikonsa yau Asabar 11 ga watan tara shekara ta 2021 za mu zama na biyar. To kamar yadda muka saba, shi wannan dalili na gudanar da wannan program, kamar yadda mun faɗa a baya, ba yi na ba ne, ba kuma ni na sa kaina ba, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Nisa'i aya ta sura ta 4 aya ta 135, da kuma umarni da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bayar cikin hadisin da yake cewa man ra'a minkum munkar, da kuma hadisin da yake cewa speak the truth even if it is against yourself, da kuma umarni da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa ku taimaki wanda aka zalunta kuma ku taimaki wanda ya zalunci. Sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su, suka ce, ya Rasulullah, mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, to shi wanda ya zalunci shi ta yaya za a taimake shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hana shi ya zalunci, shi ne an taimake shi. To wannan aya ta cikin suratul Nisa'i ta 135 da waɗannan hadisai guda uku su ne muka dogara da su muke gudanar da wannan program. Umarni ne da Allah ya bayar da umarni da Annabi ya bayar. Don haka in za ka yi zagi ko za ka yi suka, ka san a kan me za ka yi. Ba tashi ne daga barci na ci wannan abu ba, ba haka kawai na tsaye shi ba. Allah ne ya kaddara, Allah ne ya umarni, Annabi ne ya umarni. Saboda haka abu na gaba, target all viewers and listeners. A shi wannan program na biyar mai taken Ta ƙara tabbata Malam Abdul Jabbar bai yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta ba. Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da muka yi, mun ce waɗanda muke yin shirin don su mun kwakwabe su, ba magoya bayan Malam Abdul Jabbar ba, ba magoya bayan malaman maja ba, mutane na tsakiya wanda suke neman gaskiya da adalci a wannan dambarwa. Wannan shiri na biyar shi ya sha bamban da ragowa. Shi target viewers and listeners na wannan shiri na biyar ya haɗa da kowa da kowa. Kowa da kowa, almajirin Malam Abdul Jabbar ne kai, mai goyon bayan malaman maja ne kai, ɗan Kadiriya ne kai, ɗan Tijjaniya ne kai, ɗan Izala ne kai, ɗan Ƙur'aniyun ne kai, ɗan Shi'a ne kai, ɗan ɗariƙar Islamiyya ne. To wannan shirin ya shafi kowa da kowa, ba shi da geji, ba shi da iyaka. Kuma a nan nake cewa duk wanda bai saurari wannan shiri na biyar ba, to an cire rabansa, kuma ya kamata a mai jaje. Saboda wannan shiri ne na musamman wanda ya kamata duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan dabarwa wanda musulunci da musulmai suka dame shi, to ya kamata ya saurari wannan program na biyar. Wanda kamar da za mu gani, wannan program na biyar program ne mai zafi wanda zai dan fama ciwuwuka da suka faru a baya, wanda ina roƙon mai kallo da sauraro sai dai a yi haƙuri a daure A biyo da tun daga farko har ƙarshen wannan program, saboda gaba ɗaya abin da muka faro bayani, kusan mun fara foundation ne, an yi gini, yau Allah ya yarda kamar rufin zami. Wanda ko ka ji shiri na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, idan baka ji wannan na biyar ɗin ba, to ba za ka gane ina aka dosa ba. Haka idan ka ji wannan shiri na biyar shi kaɗai, baka ji na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu ba, shi ma ba za ka gane ina aka dosa ba. Idan ka dogara da wannan shiri na biyar ka ce za ka yi sharhi ko za ka min alƙalanci, to sai dai zalunci. Ya zama wajibi mutum sai ya saurari shirin da muka faro tun daga 26 ga watan 7, 5 ga watan 8, 15 ga watan 8, 29 ga watan 8. To in kana son ka saurara, ka fahimci wannan zama na biyar ɗin, wanda kamar yadda na faɗa shiri ne mai zafi, kuma zai ɗan fara ciwuwuka da suka faru a baya, wanda dole ce ta sa sai an yi wannan, saboda musulunci yana cikin wani hali, musulunci yana cikin wani yanayi a jihar Kano. To kamar magani ne mutum in yana sha ba dan yana so ba, dole za ka daure ka sha wannan maganin don ka samu sauƙi. To kamar haka wannan program ɗin yake, kamar musamman wannan zama na biyar ɗin da za mu yi. Saboda haka mai son ya fuskance ni ya mun adalci, dole ya ji shirin nan gaba ɗaya. Idan ka ji wani baka ji wani ba, ka ce za ka yi sharhi ko za ka yi raddi a kan abin da na yi, to za ka zalunci kanka ne, ni ma ka zalunce ni. Musamman akan wannan shiri na biyar ɗin. Kada a zo a ce gashi can a datso wani ɓangare wanda yawan mutum daɗi, ya je ya kai wa wani ya ce ka ji abin da barista yi ko ka ji abin da ya ce. Wanda idan mutum zai mun adalci, kamata ya yi ji wannan program ɗin gaba ɗaya, kai ya mun alƙalanci a iya wannan na biyar ɗin. Shi ma na biyar ɗin ya ji wani ɓangare, bai ji wani ɓangare ba. Wannan shi ne roƙo da zan yi ga su masu kallo da kuma sauraron. Sai abu na gaba, issue na methodology. A mun sha faɗar hanyoyin da muke bi wajen tattara bayanai na shi wannan program, amma da yake wannan na biyar ɗin shiri ne mai zafi, mai babu ciwuka da suka faru a baya, ya kamata da ƙara maimaita methodology ɗin, ma'ana hanyar da na dinga bi wajen tattara bayanai na gudanar da shi wannan program. Kamar da muka sani, methodology ɗin mun ce is used, the methodology used in conducting this research. Na farko muka ce this research is doctrinal in nature. That is, reading books, journals, newspapers, magazines, listening to audio clip, watching video clip. Kuma ya haɗa non-doctrinal research, that is collecting of facts and data through interviews, questionnaires, and observations from target group or audience. Also, data are collected through primary and secondary sources, and random sampling is also used while conducting the research. Wannan shi ne methodology kusan da nake amfani da su wajen tattara bayanai na shi wannan program. Sai abu na gaba, the scope of the program. Kamar yadda muka faɗa, shi this program doesn't concern the issue of whether Malam Abdul Jabbar is a Shiite or not. It also doesn't concern about whether or not Malam Abdul Jabbar castigates the companions of the Prophet. But rather, this program solely concerns the issue of whether truly Malam Abdul Jabbar Blasphemed or abused the Prophet Muhammad, peace be upon him, as the story was circulated during the Muqabala, which was conducted at Sharia Commission. So this is the concern of this program. That is the scope of the program. That is abin da shirin ya shafa, abin da shirin ya mai da hankali a kai. Cewa wannan labari da aka yi ta ji a gari cewa wani abu gaba ya yi kalaman ɓatanci da fiyayyen halitta, shin da gaskiya yi? Wannan shi ne abin da shirin ya shafa. Kuma Allah cikin ikonsa ne, kamar yadda muka faɗa, an samu waraka, an samu wato sauƙi, an samu sa'ida a kan wannan issue ba. Wanda mun ce duk wanda kaji yanzu yana da ra'ayin cewa wai Malam Abdul Jabbar ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci, to shekara 10 da ta wuce dama wannan ne ra'ayinsa, wannan ne kuma aƙidarsa. Amma za al'ummar musulman duniya gaba ɗaya sun sauko daga wannan ra'ayi. Dama mutane sun dogara da abin da suka ji a wajen muƙabala da kuma clip na audio da aka kaiwa shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, da wannan suka dogara. To Allah cikin ikonsa ne yanzu an samu waraka, an samu sa'ida, an samu fahimta, kowa ya gane ina aka dosa, kowa ya gane ina gizo gizo yake saka. Wannan shi ne scope of the program. So shi wannan zama na biyar, kamar yadda za mu gani, wato abu uku za mu yi magana a kai. Abu na farko, za mu duba ga abin da ya faru a zaman kotu na baya na 2 ga watan 9 shekara ta 2021. Za mu ga me ya faru, me ya je ya zo. Sannan za mu duba kuma me zai iya faruwa a zama na gaba wanda za a yi 16 ga watan 9 shekara ta 2021. Wannan shi ne issue na farko da za mu tattauna. Issue na biyu da za mu tattauna shi ne akwai video clip da ya ta yawo a social media, wanda duk duniya an ga biyan nan bidiyon, wanda aka ɗauko wani ɓangare na zaman kotu da aka yi, wanda aka jiyo shi mai girma aka makan damu alƙali Malam Ibrahim Sarki Yola yana wasu kalamai a cikin wannan bidiyon, inda yake cewa wannan shari'a a bayyane take kuma an gaya mai abin da zai yi. To wannan kenan. Sannan a na biyu da za mu duba shi ma wani jita-jita da ta riƙa yawo a gari da wani hoto da aka ga shi mai shari'a Ibrahim Sarki Yola tare da Karibu suna meeting, aka ɗauko hoton, aka ce dama suna da alaƙa, mutuminsa ne, abokinsa ne na kuɗa, kuma amininsa ne. To shi ma za mu duba wannan issue ɗin. Sannan akwai issue na cewa shi mai shari'a aka makan lamu Malam Ibrahim Sarki Yola cewa Batijjane ne ɗan faira kuma kanmi cikakke. Shi ma za mu duba wannan, mai doka ta ce dangane da haka. Sannan again, issue na biyu da za mu duba ƙorafi da su lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka yi na cewa ba su da cikakken tabbas za su samu adalci a wannan shari'a da shi malam aka makan namu mai shari'a Ibrahim Sarki wanda yake. Wannan lauyoyin Malam Abdul Jabbar duk duniya kaji sun faɗa cewa ba su da garanti, kuma sun tsorata daga ɗabi'u da wasu abubuwa da shi ne shari'a ne a zaman da aka yi na baya. To za mu duba wayannan abubuwa guda biyar ɗin a issue na biyu, mu ga me doka ta ce a yi, me ya matsayin doka dangane da wayannan abubuwa guda biyar ɗin.
Jiyo mai shari'a da aka yana cewa wannan shari'a a bayyane take, jiyo shi da aka yana cewa an gaya mai ko ya amsa ko kai ya amsa wannan shari'a, an gaya mai abin da zai. Sannan dangantakarsa da Karibu Nasiru Kabara, cewa amininsa ne, abokinsa ne, ga hoto na ma an ɗauko suna mitin, kuma jita-jita ya ce wannan hoton an yi shi ne a wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryar lokacin da ake wannan shari'a. Kuma an ce shi Karibu Nasiru Kabara shi ne wani ya kirawo shi ne shari'a Ibrahim Sarki Yola ya zo gidan su mitin. Sannan issue na cewa shi mai shari'a batun jani ne ɗan haya. Sannan korafi da lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka yi nan ba za su samu adalci a wannan shari'a ba, kuma sun tsorata da wasu abubuwa da shi mai girma a kan makan lawo shi Sarki Yola. Wannan shi ne issue na biyu da za mu duba, za mu gani shari'a mai doka ta ce dangane da wayannan abubuwa. Sai issue na uku, za mu duba da hujjoji na waɗanda suke cewa duk wannan abin da yake faruwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da malaman mata da Malam Abdul Jabbar magana ce ta siyasa, magana ce ta propaganda, magana ce ta ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Masu cewa wannan shi ne makasudin abin da yake yasa Abdul Jabbar yake prison, makasudin da yasa duk aka yi wa Malam Abdul Jabbar wannan abubuwan da aka mai. Masu cewa siyasa ce da propaganda da ramuwar gayya ta fita gayya zafi. To a wannan zama na biyar za mu ji kuma za mu ga hujjojinsu na faɗar wannan, wanda duk wanda yake bin mu a wannan program kowa ko ya san matsayin mu. Mu matsayin mu mun ce ba mu yadda da siyasa ba, ba mu yadda da propaganda ba, kuma mun faɗi hujjojinmu sun ya fi so shurin masaki tun daga zama na ɗaya har zuwa zama na huɗu, yau muna zama na biyar. To abu na uku da za mu duba, za mu ɗau hujjojin wa'yancan masu cewa da siyasa propaganda ce, ramuwar gayya ce, an fake da guzuma ne ana harbin kasana akan wannan dambarwa da take faruwa ta Malam Abdul Jabbar tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano da kuma malaman mada. Za mu ga hujjojinsu, sannan za mu sake duba ga namu hujjojin, sai a sa a sikeli, sai a ga hujjar suwaye za ta rinjaya. Hujjar mu da muke cewa ba siyasa ko hujjar kudancin da suke cewa da siyasa ita ce za ta rinjaya. Wannan tun da muka fara program ɗin nan ba mu taɓa ji ko mun ga hujjojin waɗancan masu cewa an fake da guduma ne ana harbin kasana, ramuwar gayya ake kawai ta fita gayya zafi, siyasa ce da propaganda. Ba mu taɓa jin hujjarsu ba, amma Allah ya da a wannan zama za mu ji kuma za mu bi wannan hujjojin nasu, kuma za a sa a sikeli, mai kallo da mai sauraro sai ya auna da iliminsa da fahimtarsa da basirarsa, ya ga wace hujja ce za ta yi rinjaye. Tamu da muke cewa ba siyasa ko su waɗancan da suke cewa da siyasa. Wannan shi ne a taƙaice abubuwan da za mu tattauna guda uku. To yadda ya bani program ɗin, kowane issue za mu mai zama daban. Issue na farko za mu zama, issue na biyu za mu mai zamansa daban, issue na uku za mu mai zamansa daban, amma duk a yau za mu rarraba zaman ya zama guda uku. Kowane shiri, kowane issue zai ɗau zama ɗaya. Ma'ana a wannan zama na biyar za mu sami A da B da C. To wannan kenan. To kafin mu ji ainihin abin da ya faru a kotu a zaman 2 ga watan 9 shekara ta 2021, akwai buƙatar mai wannan shimfiɗa a gurguje. Idan na yi ta sai mu dawo mu ji me ya faru, sai kuma mu duba kuma me zai iya faruwa a zama na 16 ga wata da za a yi. To kafin mu ji abin da ya faru a zaman kotu, to da na fuskanci mutane suna cikin ruɗu da rudani.
An ta mun waya ana tambaya, mutane da su fuskanci abin da ya faru ba, sun kasa gane menene ya faru, me ya je, me ya zo. To Allah ya za mu fara jin me ya faru, sannan mu sharhi a kai, sannan kuma mu gani zai iya faruwa a zama na gaba. To kafin mu yi wannan, akwai buƙatar da wannan shimfiɗa a gurguje zan karanta kawai. Ita wannan shimfiɗa tana da muhimmanci, akwai kuma dalilin da yasa dole zan yi ta. Wanda abin da ya sa wa zan fassara musu, wanda za a yi don su kan idan sun ji za su fahimta, za su gane. A kamar yadda muka faɗa a zama na huɗu, shi wannan yanci, sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba mu dama mai wannan program ɗin. A zama na huɗu mun faɗi wasu abubuwa da sashen ya ce bai yarda a yi su ba. Idan mutum ya yi, kada ya dogara da shi ya ce shi ya ba shi iko. Mun ce akwai issue na defamation, akwai issue na obscene statement, akwai issue na seditious statement, sannan akwai issue na contempt of court. Shi wannan sashe bai yadda da a yi waɗannan abubuwan ba, sai in akwai wata togaciya da aka yi kai. To, abin da ya sa zan yi wannan shimfiɗa, ba za a gane dalilin ba sai a gaba, wanda wajibi ne da wannan shimfiɗa don abin da za mu gabatar a gaba, musamman issue na biyu da za mu kan shi mai shari'a Sarki da abubuwan da suka faru a lokacin zama da kuma bayan zama, da jita-jita da zarge-zarge da ake mai na yana da ruwa da tsaki a shari'a, yana da interest a shari'a. To shi yasa dole zan yi wannan shimfiɗa. To kamar yadda za mu gani a gurguje, issue of contempt of court. No person is allowed by law to say anything that will amount to contempt of court, whether in the court or outside the court, and whether orally or in writing. The contempt of court is generally described as any act, including oral or written statement, which tends to bring into disrespect, scorn, or disrepute the authority of the court, or interfere with the administration of justice, or which tends to prejudice litigants and all their witnesses in the course of litigation. Contempt of court may come in various forms, some of which are: number one, to criticize the person or judgment of a judge in outrageous, scandalous, or insulting language. Two, to tell a witness or ask him to lie to the court or conceal the truth. Number three, to speak in any manner or language showing disrespect to the authority of the court. Number four, to misrepresent court proceedings in a newspaper publication or any such publication. Number five, to call a judge a liar or partial. Number six, to comment in any publication or matter standing before the court for court determination in any way prejudicial to the parties involved. It is, however, not contempt of court to report in any publication, newspaper, magazine, etc., court proceedings as they are decided by the court, provided that the report must be true and accurate representation of what actually happens or happened at the court. It is also allowed that a person comment on a matter before it goes to court or after it has been decided by the court. Accordingly, a person is free to make fair, justifiable and reasonable comment and constructive criticism on court decisions, provided same is not actuated by malice, improper motive, or any intention to Interfere with the administration of justice. The position was summed up in the case of Navy versus AG, Lagos State, 1996, Volume 6, Nigerian Weekly Law Report, part 452 at 42. That, and I quote, "But whether the authority and position of an individual judge or the due administration of justice is concerned, no wrong is committed by any member of the public who exercises the ordinary right of criticizing in good faith, in private or in public, the public act done in the seat of justice. The part of criticizing is a public will. Justice is not cloistered virtue. She must be allowed to suffer the scrutiny and respectful, even though outspoken comment of ordinary men. To sum it up, the freedom of expression on the press we have been analyzing is the freedom to say what you like without unnecessary interference by other creatures, including the government, so long as what you say does not harm them or upset the peace of the society. Though other people may think your conduct foolish, perverse, stupid, or wrong, once you cause no legal harm to anybody, you are covered. Wannan shi ita ce na shimfiɗa da na ce zan yi wanda babu buƙatar sai an fassara ta, wanda aka yi wasu za su ji kuma za su fahimta, kuma nan gaba za a fahimci dalilin da ya sa dole mu yi ita wannan shimfiɗa. To a gurguje bari mu tsunduma cikin program ɗin. Yanzu abin da za mu yi, bari mu ji me ya faru a kotu ran 2 ga watan 9 shekara ta 2026, 2021. Sannan sai mu dawo mu sharhi mu ga kuma me zai iya faruwa idan an dawo. Yanzu bari mu ji fara jin wannan rahoton na farko.
Ibrahim Sarki Yola, inda sanyin safiyar wannan rana kotun ta zauna domin ci gaba da sauraron karar malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Idan mai sauraro bai manta ba, a zaman kotun da ya gabata, lauyoyin duka ɓangarorin guda biyu sun fafata a tsakanin su, inda lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suka bujiro da suka kan cewar ba su yadda da karanta malamin sabbin caje-caje ba, sannan kuma suka bayyana a kotun cewar waɗannan gunduma-gunduman lauyoyi masu mukamin san san ba su da ikon tsayawa a gaban wannan kotu. Wani tudu wani gangare, a zaman shari'ar na wannan rana kotun ta amince da a karanta sabbin tuhume-tuhumen, inda a karanta malamin sabbin tuhume-tuhume guda huɗu. An tambayi malamin ko yana da masaniya akan wannan zargi da ake masa, nan kuwa ya ja baki ya tsuke ya kuma yi gum abinsa. Jagoran lauyoyin gwamnati guda 18, Farfesa Mamman Lawan Yusuf San, ya miƙe a gaban kotu ya buƙaci kotun da ta aike da malamin zuwa asibiti domin a gwada ƙwaƙwalwarsa da kuma jinsa, duba da yadda aka dinga tambayar sa ya shiru a gaban kotun kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi. Amma fa in ji barista Muhammad Lawan Yusufari.
Da aka karanta masa cajin, ana buƙatar dama a ji bayani daga wurinsa, shin ya gane? In ya gane, to ya aikata laifin ko bai aikata ba? To da aka yi masa tambayoyin nan duka sai ya yi shiru bai ansa ba. Ka'ida ta shari'a da ake yi ta laifuffuka, duk wanda aka karanta ma tuhuma tuhumansa ya yi shiru bai ansa ba, to abin da za a yi na gaba shine a yi umarnin cewa a bincika kwakwalwarsa a ga shin yana da hankali cikakke ko kuma a yana da tabin hankali ne, shin yana ji ko baya ji, a je a bincika kunnensa. Ta yi umarni a rubuta takarda zuwa likita na masu tabin hankali da yake da Wanau a nan Kano domin ya bincika kwakwalwarsa, kuma a aika asibitin Murtala a sami likita na kunne ya bincika jinsa ya ba da rahoto.
To ko wanda ake tuhuma na damar suke baki a gaban shari'a? Tambayar da muka ƙara aikewa da Mamman Lawan Yusufari kenan.
Yana da damar ya yi shiru ya ki ansawa. To ya yi amfani da wannan damar da kundin tsari ya mulki ya bashi, ya yi shiru bai ansa ba. Ya danganta ga irin a rahoton da aka samu daga wurin likitocin. Idan an ce yana da Tabin hankali, to shi ma akwai abin da doka ta tanada. In lafiyar salau, yana da cikakken hankali, akwai abin da doka ta tanada. Yana ji ko baya ji, duka in an dawo rahoton da aka kawo daga likitoci shi zai bada hasken abin da za a dora a kai.
Bayan wannan roƙo da jagoran lauyan gwamnatin Farfesa Muhammad Lawan Yusufari ya yi, nan kuwa mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya juya ga lauyoyin Malam Abdul, ko suna da suka akan wannan batu. Barista Muhammad Bakaro, wanda shine ya jagoranci lauyoyi 13 da ke kare Malam Abdul, ya ce su fa ba su da suka, amma dai suna buƙatar da kotun ta ba su kwafin shari'ar domin dai su ɗaukaka ƙara.
Gaskiya za mu tafi babban kotun jihar Kano, High Court na Kano, su saboda duka abubuwan da ya din ya karya masa hakki ne ma na fundamental right na fair hearing. Ka'idan shari'a, idan misali ka zo kai ƙuri'an hukunci, alal akalla za ka ba da mutum kwana 15 yi nazari ga cewa shin ya yarda da wani abin da kai ko bai ba. Za ka sa shi dole ka ce masa dole zauna an karanta maka wannan caji ba. A maganar cewa a kai shi asibiti ko a duba lafiyarsa, a doka ne na jihar Kano, SJ din ya yi providing, amma muna ganin cewa wannan wani wasan yara ne kawai. Mutumin da ka kawo shi ya ansa maka caji ne shi ban aikata ba. Malamin da zauna ya wa'azi ya awa 3, ya awa 4, yana da international passport, ya ranka rawan, kowa ya san shi, kuma da aka kawo shi daga farkon nan ya ansa maka cajin, kuma sun san dalilin da ya sa ya ke ansa da saboda an yi ba right ɗinsa.
To ko yaya lauyoyin Abdul Jabbar Nasiru Kabaran ke kallon yadda shari'ar ta gudana? Tambayar kenan da muka ƙara mayar da Barista Bakaru.
Mun yi magana very clearly, mun gaya ma kotu cewa ita kanta cajin tana da matsaloli wanda babu dama a karanta ta a gaban kotu, dole sai ya zo ya ɗauki matsayi kafin a ci gaba da shari'a. Abin da ban mamaki shine a record ɗin kotu, abin da shi alƙali da kansa ya faɗa shine zai yi hukunci ko ya yi ƙwarƙwaran hukunci ne akan wannan sukar da muka kawo ɗin, mun yi riga malam masallaci mun kawo ta da wuri ne ko kuma a'a ta zo a daidai. Da yake nan a zaman baya ya ji kuma ya gani cewa abin da kawai ya ce zai hukunci. A wayannan soke-soke da muka yi na maganar fiyar ɗinsu da maganar canza da'awa, ai gabaki ɗaya su ba su ma ba da ansa ba in kun lura. Alƙali kuma yana yin hukunci ne dole sai ya ji ɓangare guda biyu. So wane ne ya mana martani har da alƙali ya samu hurumin da zai zauna ya yi hukunci? Shin ya zama shi ne mai amsa ƙaran kenan, shi ne mai yin martani da kansa kuma ya hukunci?
Bayan dogon numfashi da kotun ta yi, mai shari'a Shehu Malami Ibrahim Sarki Yola ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 16 ga watan Satumbar da muke ciki, ma'ana dai makonni 2 masu zuwa. To Allah ya kai mu. Daga kotun shari'ar musulunci da ke ƙwaryar birnin jihar Kano.
Wannan kenan. Bari mu ƙara jin kuma hira da aka yi da shi kawai Malam Abdul Jabbar, wato Muhammadu Sale Bakaro, a wata tasha Kibla FM, wanda mai gudanar da program ɗin Fuad Umar ya yi da shi, wanda a ciki ne kusan za a fahimci ainihin me ya faru. Wani shi ma mu
Attorney Bakaro, in brief, jiya kun je court, kun je kun represent client ka mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To Sheikh Abdul Jabbar an accusing shi with various charges. Ka je ka karanta, ka defend shi first sitting, second, jiya kuma kun tafi. Me ya faru daga kotu jiya, Attorney Bakaro, on Kibla FM?
Ok, wato abinda ya faru jiya shine dama a zama na ƙarshe wanda kotu ta yi a baya, alƙali bayan ya saurari suka da lauyoyin Sheikh Jabbar muka yi akan abubuwa guda uku. Na farko, izini wato fiyar da Attorney General ya bayar wasu senior advocates of Nigeria mutum huɗu. Sannan mun suka a kan wato appearance ko kuma halartar su kansu wanda za su iya zuwa gaban karamar kotu kamar ita Ƙofar Shari'a ko ta Ƙofar Kudu. Sannan kuma mun suka akan abin da suke ƙoƙarin yi na ƙoƙarin canza da'awa, abin da suka kawo na tuhuma ko zargi na farko tun ranar 16 ga watan Julai. To sun zo su yi ƙoƙarin cewa za su janye wancan su canza ta da wani abin da ake kira charge. To jiya abin da ya kamata alkali ya yi shine zai yi ƙwarya ƙwaryan hukunci, wato abin da ake kira ruling, ba wai hukunci na ƙarshe ba. A zaman baya, kamar yadda na ce, ya ɗaga zai yi ƙwarya ƙwaryan hukunci ne ba a kan suka guda uku da muka yi ba, sai dai a kan abin da su SAN, wato su advocate, suka Suka kawo cewa muna da damar yin suka, amma mun zo kafin lokaci, wato ba lokaci ne kamata mu suka ba, ya kamata a ce mu jira sun karanta sabon cajin su, sannan muna da suka sai mu. To muka yi, kowa ya kawo ra'ayinsa, muka ce a'a, ai maganan cewa ko an riga an gurfanar da shi ko caji ko menene, an riga an yi tun July 16, 16 ga watan July. Saboda haka yanzu a matsayin da ake, in ma abin da suke faɗa kenan, to muna da dama, daidai ne mu suka a wani lokaci. Sannan kuma abu na biyu ma, tun da muna suka ne akan ainihin tsayuwarsu a gaban kotun ita kanta, da kuma maganar canza da'awar da suke so su yi, da kuma ita kanta sayar inda Attorney General ya ba da, ya ba su akan cewa su zo su wakilci. Tun muna suka ne akan abin da ke kira competence na wa'annan abubuwa ne. To ai hankali, abin da hankali zai kawo shi ne sai kotu ta ɗauki matsayi, ta tantance cewa eh, wato halartar su kotun ya halarta, za su iya bisa doka, sannan canza jawabin karan ko sabon da suka zai iya shiga, sannan FIR ɗin da shi a sorry PS ɗin da shi Attorney General ya ba su ɗin, lallai ya ba su bisa doka. Sai a dole sai kotu ta yi determining wannan ne ai kafin ma a zo ga maganar cewa to ku zo gaban kotu. Saboda in ka riga ka bar su ka ce to ku zo ku karanta charges ɗin sabo, ka riga ka yi hukunci kenan. Saboda muna cewa babu legality, babu wani doka da ya ba su dama ne duka wani abubuwan guda uku ba su da dama. To alƙalin jiya da ya zo, maimakon ya yi ya ɗauki matsayi akan cewa sukan da muka yi akan abubuwa guda uku nan yana bisa ƙa'ida ko ba bisa ƙa'ida, sai bayan ya yi wannan ya ce shi a wajensa kawai, kafin ma a je da nisa cikin hukuncinsa, ƙwararren hukuncin, sai ce shi ya yarda cewa ba dama mu yi wannan suka ɗin, dole sai an karanta wannan sabon caji. To abin da ya ba mu mamaki da watakila ma tsoro, sai ma ya tafi ga baki ɗaya ya ma yi maganganu akan maganar canza da'awa da muka zo muna ƙoƙarin cewa ba za a yi ba, da kuma maganar ita fiye ɗin cewa Attorney General, wato kwamishinan shari'a na jihar Kano, yana da dama ya ba su wannan izini, dokar da ya dogara akan ya yi daidai. Haka kuma maganar canza da'awa, shi a ra'ayinsa yana ganin cewa malamai sun tafi akan cewa eh, za a iya canza da'awa a ƙa'idar shari'ar musulunci. Abin da ya kamata su gane a nan shine su fa SAN ɗin nan ba su ma mai da martani akan soke-soken da muka yi wa nan guda uku ba. Abin da kawai shi shugabansu ya tashi ya magana a kai shine mun yi riga malam masallaci na kawo suka ɗin a wannan lokacin da muka kawo. Kuma ita kotun kanta a cikin record ɗinta abin da ta tsaya a kai shine idan aka zo jiya zai yi magana ne kawai akan cewa da'awar mu ta yi riga malam masallaci ko ba ta yi ba. In ya ce ba ta yi riga malam masallaci ba, to kaga a wannan matsayin ne shi ne zai ce musu su mana martani. In kuma ya yi overruling din, wato ya yi hukunci a gidansu, ya ɗauki matsayin da ba namu ba, ya ce a abin da muka yi ba daidai ba ne, to ya kamata sai mu tsaya ne, bai kamata ya wuce ya yi hukunci ga baki da aka wancan abubuwa, saboda su ba su ba da amsa ba. Alƙali baya yin hukunci, dole sai ya ji ɓangare guda biyu. Mun riga mun yi jawabi, suka so su yi ba. To ina ne ya samo nasa dalilan har da ya zo ya soke duk matsayin mu, ya ce suna ana da dama a canza da'awa, a SAN za su yi tsayawa a karamar kotu? Wane ne ya ba shi hujjojin? Hujjoji na sukan wa'innan abubuwa kawai aka kawo a gabansa. A ƙa'ida ba alƙali ba ne zai samu dalilai da kuma bayanai wanda za su ƙalubalanci abokin maganar lawaya. Dole da sai ya basu sun ba da amsa ne kafin nan sai ya ce to bari sai ya ɗaga, in kuma yana ganin zai iya ma hukunci a lokacin babu da matsala da tukunna kafin ya ruling. Amma kaga kenan ya zama to kamar cewa shi ne amsa ƙarin kuma shi ne ya hukunci. So wannan wani abu ne wanda shi abu wanda ya ba mu tsoro kuma ya ba mu mamaki. Sannan abu na biyu, hukuncin kotu, kamar yadda suke cewa ko mai kyau ko mara kyau hukuncin kotu ne, har sai ka je gaba kotun sama ta yi magana a kai cewa eh, ya yi daidai abin da alƙalin ƙasa ya ko bai daidai ba.
Judgment of the court, whether good or bad, remains judgment of the court. Sai ka yi setting ɗinsa on appeal, sai ka je sama ka je ka soke. To sai muka ce musu to shikenan, da muka dace muka ce to mun ji matsayin da kotu ɗauka. Muna girmama kotu, mun ne ɗaukar shi ne matsayin kuma fahimtar ta ne. Amma a bisa ka'idar shari'a, section 277, wato 277 na Nigerian Constitution, da kuma shi kansu wato section 6 na Sharia Court Law 2000 na Kano State, ya ba da dama hakkin ɗaukaka ƙara akan kowane matsayi da alƙali ya ɗauka na wanda da yake jin hukuncin bai masa ba. Sai muka ce shi kenan, yanzu muna da right, muna da dama mu ɗaukaka ƙara akan wannan ƙwarya-ƙwaryar hukunci da ya, saboda muna ganin gabaki ɗaya ta doka. Ya ma ya yi violation, ya karya wato hakkin ɗan adam na hakkin sauraro ma na shi kansa wanda ake ƙara a gaban kotu. Sai alƙali sai ce to ya ji ya yarda cewa muna da daman appeal a kan abubuwan da ya yi na maganar karanta ƙara yanzu tsayon SAN da maganar UNICEF, amma shi yanzu ba zai tsaya ba, dole a karanta wannan sabon caji ɗin. Wannan rashin hukumar da zai shi na akalla kwana 15, tunda kwarekwar hukunci ce, sai ya ce ba zai ba mu wannan kwana 15 ɗin a gwada abin da ya yi na maganar cewa a karanta sabon caji ba. Shi yanzu dole ne a karanta sabon caji a gaban kotu, wannan kotun sa ce kuma wanda shi ne fahimtarsa kuma ya riga ya yi hukunci. Sai kuma shi ya ce masa ana ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne a ƙa'idar doka, hankali ma ba zai kama ba, tun da kayi abin da mu ba mu yadda ba, kuma akwai kotuna biyu uku a saman ka. Ba yadda za a yi kuma ka tursa samu ko ka tursa su ne amsa ƙara cewa yanzu dole a karanta masa sabon caji. Sai ce shi ya yi rubutu, saboda haka mu zauna, dole a karanta sabon caji. Sai muka ce to shi kenan, muka gaya masa strictly straight, muka ce masa gaskiya ko an karanta sabon caji, wanda muke wakilta Sheikh Jubair ba zai ansa ba. Muka ce ba zai ansa ba. Abin da suka kawo hayaniya, aka fara hayaniya a kotu, mutane suna hayaniya, sai dai aka samu aka shiru, sai muka shiru muka zauna muka ce to shi kenan, yi abin da zai, amma dai wannan shi ne position ɗin, ba zai amsa cajin ba. Aka karanta masa caji, tuhuma tuhume guda huɗu, cewa abu ya yi kasafi, ya ci mutuncin manzo, ya abubuwan da suka tsara a sabon caji din. Sai shiru kamar yadda muka faɗa ko sai bai ansa ba. Bai ansa ba, sai da aka gama sai ya tambaye mu cewa to yanzu a bayan an karanta caji, akwai bayanin da shi na sayan shugaban su ne ya san ya tashi ya cewa tun da Abdul ya yi shiru bai ansa cajin ba, da ce ya fahimta ba, kuma bai ce ya aikata ko bai aikata ba, wai a je asibitin da ake duba kwakwalwar mutum ko iya da lafiya, da kuma asibitin da ake duba kunnen mutum ko yana jin magana ko baya ji, saboda a tantance cewa wai yana da ma hankali tukunna, sannan kuma yana jin magana ko baya ji. Wannan mu a wajenmu kamar cin mutunci ne, saboda na farko wannan ba wanda da aka su gaban kotu ranar 16 ga watan Julai, ka da daddare ka kawo shi aka kunna fitila aka karanta wancan FIR na farko, ka tambaye shi ya ce maka bai aikata ba, ya fahimci duk abin da suka faɗa kuma bai aikata ba. An ƙwace wayoyinsa duk da ba mu wurin, ya fito yi magana ce duk abin da ke zargin da shi wannan ba magana ba ne. Sannan kuma duk wanda ya san Sheikh Abdul Jabbar malami ne da an san shi, an san iyayensa, an san background ɗinsa, an san mutuncin da gidan suke da shi, kuma an san institutions daban-daban, makarantu daban-daban inda ya je karatu kafin ya zo yana shirar da mutane akan addinin nan. Sannan wani ya tashi ce wai a je a duba kwakwalwansa a can ko da wanau ko ne asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa da asibitin Murtala, a je a duba kunnensa. Wal sai alƙali wa ya cewa to ga roƙon da ya so ne ke cewa wai ana so ya yi roƙo bisa wani sashe na shari'a court, criminal justice abin nan administration na Kano State. Me za mu ce? Sai muka tashi muka ce a mu ba da wani abin da za mu ce, wannan ba ma issue ne wanda suke ma wani hankali zai kawo ba, ya mu ba da wani ansa ba buƙatar da duk abin da kotun nan ta ga dama kawai ta je ta yi, ba mu da wani abin da za mu fara. To abin ƙarshe, abin da ya ba da mutane mamaki, mu ma kuma ya ba mu mamaki, shine alƙalin sai ce to daga yanzu ma sati biyu ne za a dinga zama a shari'an nan, idan mun ga dama mu je mu yi appeal, Ko mun yi appeal ko mu yi appeal ba, shi ba zai tsaya a shari'ansa ba, kuma sati biyu zai rinka yi. To kaga wannan wani abu ne wanda suke dole mutum dole mu sha jinin jiki, mun ji tsoro gaskiya. Saboda wato kenan kamar ya zo da wani sabon tsari ne. Idan masu bibiyan abin da masu bibiyan wani tasha ba su manta ba, a zaman ranar 28 ga watan Julai mun yi bayani cewa mu ne muka roƙi cewa a dinga zama kwana 14 ko kwana 15 biyar, saboda kada a kawo tsaiko. Alƙali ya shiga tsakani ya ce ba zai ba da kwana 30 da ita DPP a lokacin ta nema ba, kuma ba zai ba da wannan sati 2 ba, duk da mun kawo masa abun nan ɗin doka. Shi ya ɗauki sati 3, wannan kotun sa sai shi yake da daman ba da lokacin zama ko lokacin da za a ɗaga ƙara. To jiya sai ya ce to ya sauko daga kan wancan matsayin da yake da na kan cewa zai dinga ba da ranaku guda 3 mu zaɓi ɗaya, yanzu sati biyu ne kawai zai dinga ɗaga ƙara, kuma ba zai tsaya ba ko mun je mun yi appeal. To kaga duk lokacin da ka zo a matsayinka na lauya, su alƙalai su idan ka zo kana ƙalubalantar hurumin kotu cewa ba ta fara hurumin yin wannan abin da ta yi ɗin nan. To a ƙa'idar shari'a wajibi ne kotu ta tsaya har sai kotun sama ta ɗauki matsayi kan cewa wannan hurumin da ka ƙalubalantar nan kotun ƙasan tana da shi ko ba ta da shi. Saboda idan ka ci gaba dukkan shari'a, duk abin da za ka yi a shari'a komin kyansa, idan daga ƙarshe kotun sama ta zo ta ce ai kotu ke kotun ƙasa ba ki da hurumi, kaga ka wahal da kanka a banza, ka wahal da mai ƙara a banza, ka wahal da lauyoyi a banza, ka wahal da dukkan al'umma a banza. Saboda issue na hurumi shine wani abu, shine bedrock, shine foundation. Duk kotun da ba ta da hurumi akan abu, idan ta aikata shi, to kaga wahalarwa ce kawai ta banza, kotu sama ita za ta rushe ne gabaki da duk abin da ka yi. So abin ya ba mu tsoro saboda saurin ne alƙali ke mu da client ɗinmu shi ne an ta ƙarar jibar yake hannunsu yake kulle, an hana shi ƴancin saboda karanta masa jawabin ƙara da aka ci farko. Mu ba mu zo mun ce a'a muna sauri alƙali a ci gaba muna a muna nan a yi nan a yi nan da sauri sauri ba. Cewa muka yi ya dakata, dole sai ya ba mu daman a cikin wannan kwana shekaru in ya ƙare ba mu yi komi ba, to a lokacin ne da zai ba da umarni cewa zo a karanta canji saboda ba mu yi appeal ba. Amma ya overruling ɗinmu, ya ce mana ya ce ba zai tsaya ba a karanta canji, aka canji, ya zo ya ce ma sati 2 zai dinga daga ƙara, sannan kuma ko mun je mun yi appeal ɗin ma ba zai tsaya ba. To kaga wannan abu ne wanda shi gaskiya ba mu tsoro, kuma muna ganin cewa alamu sun fara nuna cewa ba wani garanti cewa za mu samu adalci a gaban wannan kotu. Shi ne sai ya ɗaga ƙaran zuwa 16 ga wannan wata na Septemba, sati 2 kenan, kamar yadda ya faɗa cewa ya sauka daga matsayin da samu ma dama na dates guda uku mu zaɓi ɗaya, shi ya yi fixing two kuma two two zai ta yi. Kai sai ka fara tunanin cewa to menene ne wani arrangement ne haka aka yi sati 2 ne ake sauri, ne ake sauri a gama shari'a? Mu cewa muke a tsaya a ji shari'a nan yadda ka'idan shari'a ɗin ya ce. Ba sauri muke ba, mu client ɗinmu na hannu, mun kwantar masa da hankali, mun ce masa kotu ce, a bi abubuwa da su tsari a hankali, a yi abin da ya dace. Mu abin da muke so a yi kenan. To yanzu abin da ya faru kenan jiya a kotu, saboda kotu ɗaga ƙarar zuwa ranar 16 ga wata. Amma mun gaya masa open sai zo ka ce masa za mu ɗaukaka ƙara, ba mu yarda ba, duk abin da ya duka ya saba ma doka kuma ya ci mutuncin client ɗinmu, ya karya masa hakkinsa na ɗan adam. Wannan shi ne abin da ya faru a kotu jiya.
Awesome. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Attorney Bakaro, lawyer kenan, lead lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake jiya sun je court, ya ba mu summary abin da yake ya faru. To attorney, ka yi magana cewa shi alkalin ya ce wai ya sign wani referral a ja duba lafiya na kwakwalwan Sheikh Abdul Jabbar, shin yana cikin cikakken lafiya na ƙwaƙwalwa? Na ce, is it the first time, na farko ke ga kuka ji shi alkalin ya ba da wannan umarni ko wannan referral, ko dai ya taba raise wannan abin in during the course of wannan case?
Babu, bai taba, wato Mr. Fuad, abin da yake faruwa shi ne idan an kawo ka gaban kotu karo na farko, sai akan karanta maka musamman jawabin tuhuma, kuma tuhuma mai nauyi irin wannan cewa Magana ne na sabo wanda yake capital punishment ne, hukuncin kisa ne a kansa. In an kawo ka kotu karon farko, da aka karanta maka sai ka ce, sai kai shiru, kai baka ce ka fahimta ba, kai baka ce baka yi ba, kai baka ce a ƙarya ba ne, duk baka yi komai, sai kai shiru a ko baka ce ka yarda ba. To, provision ɗin ACJL, wato kundin tsarin tafiyar da laifuffuka da shari'unsu na jihar Kano, ya ba da daman cewa a yanayi irin wannan alkali na da dama ya ba da umarni wa asibiti wacce take ta kware a bincika an yi wannan lafiyar ta kalau, yana ma jin magana ko baya ji. Wannan idan ya zama to kana da tabbas, alƙali yana da tabbas, ya san cewa wato bai taɓa ganin mutumin nan ba, bai san shi ba, bai taɓa jin wani maganarsa ba. To kaga wata kila abin da dokan yake hasashe shi ne ta yiwu an kawo wani mutum wanda ba shi da hankali ko baya jin magana a gaban kotu, don haka sai kotu ta ba da umarni a ji a yi wannan bincike. To abin da muke cewa shine a case ɗin Abdul Jabbar bai kamata ne wannan a yi amfani da wannan doka ba, saboda mutum na farko mutum ne an kawo shi gaban ka, an kawo shi karon farko ran 16 ga watan Julai, ka masa tambayoyi, ka ji abin da suka faɗa, kawai ya ce ya fahimta, ka aikata bai aikata ba, ko kuna da abin da shaidu? Eh, muna da shaidu, za mu kawo shaidu mu a zama na gaba. Ka yi su kawo shaidu? Eh, su je su kawo shaidu. An yi wannan da shi. Ko mutum ne sanannen mutum ne, an san shi, mutum ne mai wa'azi. Ka fi kana jifansa da wannan kamar wani wato implied, kamar kana alleging wani allegation ko kana implying cewa ba shi da hankali ko ba da lafiya ne. Kuma sun san abin da ya sa ya yi shirin nan. Na riga na tashi na ce ma kotu kafin ma a karanta jami'in cewa ba zai ansa ba, don kotun ba ta da hurumin yin wannan abun a lokacin. Mun wani gaya masa ya san dalilin da ya sa ya yi shiru. Ta haka ba daidai ba ne wannan magana cewa ko a jihar bincike lafiyar kwakwalwarsa ko yana jin magana ko baya ji. Wannan wani abu ne da muka ɗauka kawai kamar wani kaskantarwa da wulaƙantarwa gaskiya.
Attorney Bakero, yanzu da shi judge ya ce, alkalin ya ce a ja yi wannan examination na kwakwalwan shi, za su force shi su tere shi ne, kun suna da wannan right su tere shi, ko dai a'a akwai yanda shi kuma zai ya ce bai zuwa kuma ya kamata su respect, ya processing yake?
Wato kamar yadda na faɗa, odan kotu, idan kotu ba da umarni, ƙaramin hukunci ko babba, ya zama odan kotu, wanda aka ba shi umarni ɗin dole ne ya bi. Wato shi rijistar kotu shi aka ce masa ya rubuta wasiƙa ma wannan asibitoci guda biyu, sannan su kuma asibitoci su ne suka san yadda za su gudanar da wannan gwaje-gwaje a kan shi Sheikh Abdul Jabbar. Ila Allah za su kawo odan kotu su prison house, wato correctional center na Kano na Kurmawa, cewa to suna buƙatar su zo cikin prison ɗin su masa gwaje-gwaje da za su yi. Idan kuma gwaje-gwaje yana buƙatar cewa dole sai ya je asibitin ne, su prisoner su kuma za su duba nasu ƙa'idojin, idan ya dace da wato ainihin ƙa'idoji da dokokinsu na maganan ajiye wanda ake zargi ko wanda suka aikata laifi, za su duba su ga cewa za su iya releasing ɗinsa ya tafi a kai shi can asibitin ko kuma a'a ba za su ba shi ba. Wannan yanzu tsakanin asibiti ne da su correctional center na Kano. Amma mu abin da muka ce shine duk da cewa tun da kotu ta ba da umarni ko mun ce ba ruwan abin da kotu ga dama ta yi, ba za mu iya resisting ko a zo kama shi dan da mutum ba, duk wannan ba zai faru ba. Abin da muka tabbatar wa shi in charge na correctional center na Kano State, na Kurmawa prison, shi ne duk lokacin da suka zo, ya Allah a nan cikin prison ɗin za su yi shi gwaje-gwajen ko kuma ana buƙatar a tafi da shi asibiti ne a je a yi, dole aƙalla biyu daga cikin team ɗin lauyoyin shi Sheikh Abdul dole zama to muna wurin. Ba za mu ba su kawai su je su rubuta abin su ga dama ko zai su masa tambayar rashin hankali ko wani abu ba. Escorting wani a cikin prison za a yi, za mu je, in kuma asibiti ne za a je, duka will be there. Shi in charge zai faɗa mana cewa to ga abin da su asibitin suka kawo masa na wasiƙa bisa umarnin da kotu ta yi a jiya ɗin. So za mu yi escorting ɗinsu mu je mu ga meye ne suke so su yi dai. Amma mun san cewa wannan wani abu ne daidai da sun ba shi da wani tushe ba da bibi, kuma sun san da yasa bai amsa tuhumar da ake masa ba.
Sannan kuma finally, batun shi wannan appeal nan, ina ce how soon kake ga kamar kun fara wannan appeal nan? Sannan kuma in kuka fara kuma, how soon kuma kuka expect Wani response kun same shi in time before wannan zaman da za su a yi na zama na hudun, ko dai yana take a little bit of time?
Eh, ok, idan kotu ta yi abin da ke kira interlocutory ruling ko ƙwarƙwarin hukunci, dama ƙa'ida ɗin shi ne kana da kwana 15 wadda shike an baka dama ka yi nazarin abin da ita wannan kotu ta yi. In bai maka ba cikin wannan kwana 15, sai ka shigar da ɗaukaka ƙaranka a ita High Court, wato babban kotu na jihar Kano. To yanzu mun faɗa masa jiya, mun ce masa ya ba da umarni cewa registry, wato su masu keeping record, duk magatakardan kotun, ya gaggauta rubuta mana kwafin shari'a na duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa abin da ya faru jiya. Daga ranar 16 ga watan Julai zuwa jiya, muna son record, a yi recording mana duk abin da a rubuta mana record ɗin duka abin da ya faru na kwafin shari'a, a sa stamp, a yi certifying, a bamu. Za mu yi shi ne za mu nazarta idan mun ƙara duba maganganun da ya yi da matsayin da ya ɗauka, daga cikin za mu cire dalilan mu na ɗaukaka ƙara. In sha Allah ya mana alkawarin cewa ranar Monday, mun riga mun biya kuɗi na maganan ba da kwafin shari'a, ranar Monday za mu karɓi, wannan Monday mai zuwa za mu karɓi kwafin shari'a. Kuma in Allah da zai wuce Talata zuwa Laraba za mu shigar da appeal ɗin a nan High Court na Kano State, saboda su duba su ga abin da muke ƙorafi a kai kuma su ɗauki matsayi.
Awesome. Sannan kuma kafin ka sallama, a wato Attorney Bakaro, shine wasu mutane sai su ta tambayan Qibla FM, wai me yasa ana jan wannan magana kuma ba shi bail? Mu mun san kuma kafin a baka bail da wani irin capital offenses na bail nan bai cika ba wannan anyan nan. Amma ina so in tambaye ka, me yasa ba shi bail ba tunda ana jan wannan case? Ka gaya musu, ka warware musu dalili, ya so mu fahimci. Bismillah.
To, a tuhumin da ake yi da shi Sheikh Abdul Jabbar, wato na blasphemy ko kuma laifi na sabo, shi ka'idan dokan ya ce ba a ba da, kotu ba za ta ba da beli ba saboda laifi ne wanda suke hukuncin kisa ne a kansa. Kotu ba ta ba da beli haka kawai. A situation inda kotu kawai za ta iya ba da beli sai in an samu wani dalili na musamman, wato abin da ake kira special circumstance. Special circumstance ne zai iya zama wataƙila shi wanda ake zargi da cewa ya aikata laifi kuma kotu ba da umarni a ajiye shi a gidan gyara hali, la'alla ba shi da lafiya. Rashin lafiyar da wataƙila a correctional center ko kuma gidan da aka ajiye shi, gidan gyara hali ɗin nan, ta yiwu ba su da kayan aiki, clinic nasu ko asibitin su babu kayan aiki wato wadatacce wanda zai iya kula da wannan particular rashin lafiya da yake fama da shi. A irin wannan hali, idan aka kawo korafi, aka kawo report daga prison din, daga correctional center, cewa lallai ga takarda wanda ya tabbatar da cewa wane wanda ake tuhumar a gaban wannan kotu ba shi da lafiya, kuma ba mu da facilities wanda za mu iya masa treatment, yana buƙatar ya zauna a gida ko ya tafi asibiti ya je zauna masa treatment. A irin wannan hali kotu za ta ba da belinsa. Sannan idan misali ita kotun saboda wani dalili ya zamanto ta kawo wani tsaiko, akwai an samu delay and due delay, an taɓa ta lokaci, ko kuma kotun ta yi waɗansu abubuwa wanda kurakurai na saɓa ma doka wanda ya yawa, an yi a bi abin wanda za a bi a tafi straight a samu a yi shari'a ɗin a gama, ita kotun ita ce ta zama to musabbabin kawo wani tsaiko da wani matsaloli. To special circumstance za a iya kawo shi cewa wannan akwai yanayi na musamman wanda yi warranting ko ya zama to tilas a ba da beli ma shi wanda ake tuhuma da laifi wanda shi mai girma irin wannan. To idan ba a samu wannan special circumstance din ba, wato zai zama to wato an yi sauri wajen maganar neman beli, tunda ai kamar yadda nace, dokan da ta wato ta zayyana wannan laifi na maganar sabo, blasphemy, ta nuna cewa once ana zargin ka da wannan abu, to ba za a baka beli ba bisa ka'ida. To amma subsection ɗin su suka ce to amma sai an samu special wanda ita kotu ta ga cewa lallai ya kamata a baka beli a wani gaba idan wasu dalilai na musamman sun faru. Idan aka yi ƙoƙari a samu beli a gaban ita wannan kotu da suke trial ciki, wanda idan lauyoyin misali suka gamsu cewa An samu wannan special circumstances da nake magana, wato yanayi na musamman. In muka yi ƙoƙari mai ba da beli, shi ne ba da sai mu tafi kotun sama. Ita High Court aka kai mata bayanan, ta duba, za ta iya ta ku sake shi on bail, a ci gaba da shari'a yana halin beli. Amma a yanzu a fahimtar mu, ɗan zama ɗaya biyu da aka yi, muna ƙoƙarin mu gani an yi mun samu special circumstances da zai sa mu nemi belin sa. Otherwise, idan muka zo yanzu muka ce a ba da belin sa, kotun za ta ce to ai mun san sashin da ake tuhumsa da shi, kuma ba laifi ba da ake ba da beli. To shi sa zuwa yanzu dai muna dan duba yanayin. Wala Allah bayan mun yi filing appeal da sauransu, mun ga cewa situation din kafin a warware abubuwan nan akwai undue delay, ba mamaki za mu iya ƙoƙarin try mu samu bail ɗinsa a gabansa, in yi kisa nan sake dawowa kotun sama.
Wonderful. Attorney Bakaro, wato lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar yadda wato ka saba, muna maka godiya ƙwarai. Qibla FM muna ce maka thank you so much da ka samu lokaci ka zo ka ba mu wannan update, ka warware muna kuma muka gane muka fahimci. Muna fata zuwa gaba kuma in aka samu wani development haka za ka help mutane su understand wannan legal wato process da yake yana da very technical. Muna godiya kuma muna fata za mu get back to you. Thank you so much.
Yeah, na gode, na gode, Mr. Thank you so much.
Wannan shi ne abin da ya faru a zaman kotu na 2 ga watan 9 shekara ta 2021. A kamar yadda za mu iya gani, an fara zaman kotu ranar 16 ga watan 7 shekara ta 2021. An yi zama na biyu 28 ga watan 7 shekara ta 2021. An yi zama na uku 18 ga watan 8 shekara ta 2021. An yi zama na huɗu 2 ga watan 9 shekara ta 2021. In Allah ya kai mu 16 ga wannan wata na 9, za a koma a yi zama na biyar. To yanzu mun ji abin da ya faru a zama na huɗu na 2 ga watan 9 shekara ta 2021. To da abin da za mu duba, idan an dawo 16 ga watan 9, wannan watan da muke ciki na 9, me zai iya faruwa? Shi ne yanzu abin da za mu duba, me zai iya faruwa? Kamar yadda muka faɗa a wancan zama, mun yi hasashen abin da zai faru kuma shi ya faru. Dama mun ce in an zo da shari'a zai iya yarda da duk wannan soke-soke da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi. Zai ce bai gamsu da su ba, za a karanta mai tuhuma, ko ya ce ya yi ko ya ce bai yi ba. To daga nan lauyoyin Abdul Jabbar mun ce za su ɗaukaka ƙara, shi kuma zai ci gaba da shari'a. Wani abin da muka yi hasashe a wancan zaman, kun ga mai kallo da sauraro, shi ya faru. To yanzu ma za mu sake yin hasashen abin da zai faru, wanda definitely hakan ce za ta faru. To, kafin mu yi wannan, akwai tambaye-tambaye da ake samu. Mutane sun ta tambaya cewa dan me an karanta Abdul Jabbar tuhuma zai yi shiru, dan me ba zai magana ba, dan me ba zai ce bai yi ba? To duk dai na ce wa mutane yawa su yi haƙuri, za a yi bayani, Allah ya kawo mu wannan zama na biyar. To dangane da wannan shiru da a duk lokacin da aka ce a karanta wa wanda ake tuhuma, a karanta mai tuhuma, alƙali ya yi umarni rijistara na kotu ko ɗaya daga cikin ma'aikatansa a karanta wa wanda ake tuhuma tuhuma ya ci, a tambaye shi ya gane ko bai gane ba, sannan alƙali ya tambaye shi ya aikata ko bai aikata ba. To daga lokacin da alƙali ya ba da dama a karanta wa wanda ake tuhuma tuhuma laifin me ake zarginsa da ya aikata, to da zarar an gama karanta mai, ana gama karantawa, to doka ta ba shi zaɓi aƙalla guda 10. Kowane ɗaya daga ciki in ya ga dama zai ɗauka ne. Wa'anda zaɓi ne wa'annan? Na farko shi ne, the accused person or defendant may fail or refuse to plead. Na ɗaya kenan. Na biyu, the accused or defendant may raise a preliminary objection on grounds of jurisdiction. Na uku, zaɓi na uku, the accused person or defendant May raise a preliminary objection to a defect in the charge. Na huɗu, the accused person or defendant may raise a preliminary objection on ground that the criminal case is statute barred. Na biyar, the accused person or defendant may plead not guilty. Na shida, the accused person or defendant may plead not guilty to the offense charged, but guilty to another offense not charged. Na bakwai, the accused person or defendant may plead not guilty by reason of insanity. Na takwas, the accused person or defendant may plead guilty. Na tara, the accused person or defendant may plead in respect of ultra vires accused or ultra vires convict. Sai na 10 na ƙarshe, the accused person or defendant may plead of pardon. Wannan su ne zaɓi guda 10 wanda shi wanda ake tuhuma da zarar an kai shi kotu, alƙali ya ba da dama a karanta mai tuhuma. A lokacin da alƙali zai tambaye shi, "Ka fahimci abin da aka yi?" To yana da zaɓi a cikin wannan abu goma da na da su. To kamar yadda muka gani a zaman kotu da aka yi na biyu ga watan nan da muke ciki, Malam Abdul Jabbar ya ɗau zaɓi na ɗaya ne, kuma ba wai shi ya ɗauka ba, a lauyoyinsa ne suka ce ya yi. Wannan duk wani solo ne da dabaru na lauyoyi, inda in wayancan suka bullo ta nan, su ma a bullo musu ta nan, in sun bullo ta can, su ma a bullo musu ta nan. To saboda haka ba kuskure Malam Abdul Jabbar ya ba, ba kuma laifi ya ba, abin da ya yana cikin doka. Doka ce ta ce zai iya yin haka, wanda ga shi mun karanta abu guda ko aka bawa wanda ake tuhuma ya ɗauki wanda ya ga dama ne. Ya danganta da yadda cajin yake, ya danganta da yadda ya fuskanci cajin da kuma shawarwari da lauyoyinsa za su bashi. To, Malam Abdul Jabbar, bayan kotu ta amince ta yi watsi da wancan soke-soke na shi lauyoyin Malam Abdul Jabbar da suka yi, wanda kamar yadda kuka ji shi lauyan Malam Abdul Jabbar yana faɗa, abin da ya kamata kotu ta yi a ran 2 ga wata, ta yi hukunci akan cewa wannan soke-soke da suka guda uku sun yi riga malam masallaci ko ba su ba, sun yi shi a lokacin da ya kamata ko ba su yi shi a lokacin da ya kamata ba. Wannan shi ne abin da yake a record ɗin kotu. Idan an zo, abin da alƙali zai fara ya ce, wannan soke-soke da kuka guda uku na maganar siyasa ba ta tsaya ba, maganar SAN su bayyana a gaban kotu ba su da wannan hurumin, maganar canza caji a kawo na biyu shi ma shari'a ba. To zai yi hukunci ne a kan wannan soke-soken an yi su a lokacin da ya kamata ko ba a yi su a lokacin da ya kamata ba. Idan ya ce soke-soken da aka yi an yi su a lokacin da ya kamata, to sai alƙali sai ya kalli lauyoyi wanda suke gabatar da tuhuma, sai ya ce, "To ku kuma me za ku ce dangane da wannan soke-soken guda uku?" Sai su kawo hujjojinsu na shari'a da aka yi da hujjojinsu na rubutacciyar doka, sai su ba wa kotu. Idan suka ba wa kotu, kotu sai ta sake ɗagawa, sai ta ce za ta hukunci. Dama already su lauyoyi Malam Abdul Jabbar tun 18 ga watan 8 sun ba wa kotu hujjojinsu da suka dogara da shi akan wannan soke-soke guda uku. Already kotu tana da shi. A ranar 18 ga watan 8, su lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin SAN ba su yi suka ko ba su yi martani, ba su yi reply a kan soke-soken nan guda uku ba. Kawai abin da suka yi magana a kai, an yi suka a lokacin da bai kamata ba, kamata ya a fara tashi da caji sannan su yi wannan suka. Sai alƙali ya ce an ruɗa mai kai, hujjoji an kawo su ga su na rubutu, a ba shi zuwa 2 ga wata zai zo ya hukunci, shin wannan soke-soke guda uku an yi su a daidai lokacin da ya kamata a yi ko ba a yi su a daidai lokaci ba. To, kamar yadda muka ji shi lauya Abdul Jabbar yana complain a kai, shi mai shari'a mai girma a karɓar kallon alƙali Sarki Yola Sai ya sauka daga kan abin da ya ce zai yi idan ya zo 2 ga wata, cewa zai yi hukunci cewa wannan soke-soken an yi su daidai ko a yi su a lokacin da ya kamata ba. Sai ya tafi gaba ɗaya ya yi martani a kan soke-soken guda uku, cewa yadda ta yi daidai, SAN za su iya bayyana a gaban kotu, sannan za a iya canja tuhuma. Wanda shi da ya mana Abdul Jabbar, wanda ka'idar shari'a dama alƙali ba zai hukunci da jin ɓangare ƙwaya ɗaya ba, sai ya fi kowane ɓangare, wannan ɓangaren ya faɗa, ɗaya ɓangaren ya faɗa, sannan kowanne ya ɗau hujjojinsa ya sa a cikin ya ga ta wacce ce za ta rinjayi wani. To a wannan abin da ya faru ran 18 ga watan 8, lauyoyin Malam Abdul Jabbar su kaɗai suka ba da hujjojinsu na suka. Su SAN da sauran lauyoyin gwamnati ba su yi suka ba, su ba da hujjojinsu a kan cewa wannan sukar ba daidai ba ne. Sukar da suka yi, a'a, an yi sukan ne ba a lokacin da ya kamata ba. Kamata ya a ce sai an fara karanta caji su da za su suka. Wanda kamar yadda muka ji ba haka ba ce ta faru. Shi alƙali Sarki Yola shi ya nemo hujjojinsa da ya dogara da su, ya mayar da su lauyoyi Malam Abdul Jabbar martani a kai. Sai ya zama da kamar shi ne alƙali, shi ne lauyan gwamnati, kuma shi ne mai nemo hujjoji da zai ba wa ɗaya ɓangaren lauyoyi hujja, wanda kuma ya yi hukunci a kan wannan, kamar yadda shi Muhammad Saleh Bakaro ya faɗa, wanda yanzu muka ji, wanda a nan ya nuna cewa shi alƙali mai girma Sarki Yola ya yi breaching don principle of natural justice guda biyun nan, cewa the nemo judex in causa sua, you cannot be a judge on your own cause, and the audi alteram partem, so both parties must be heard. To a cewar shi Bakaro Ibrahim Sarki Yola, alƙali ya yi breaching ɗin wannan principles of natural justice ɗin, cewa ya zama shi ne alƙali, ya zama shi ne lauyan gwamnati, ya zama shi ne mai ba da, wato mai ba da martani akan sukan da lauyoyi suka yi, wanda gaba ɗaya lauyoyin gwamnati ba su suka ba. Wanda da a ran 2 ga wata da aka zo, bayan ya yi hukunci cewa eh, wannan sukar da kuka yi ba ku yi ta a kan daidai ba, sai an karanta caji. Idan wannan shi ne ra'ayinsa, to za a karanta caji. Bayan an karanta caji, Malam Abdul Jabbar ya ce ya yi ko bai yi ba, ko an ɗauki wannan abin da ya yi na shiru ɗin, to sai mai shari'a ya ce to su lauyoyin Malam Abdul Jabbar su kawo wannan soke-soken nasu su kawo. Idan suka kawo, sai ya ce lauyoyin gwamnati ƙarƙashin SAN su kuma su ma su martani a kan suka, sai ya haɗa, sai ya sake sa rana, sai ya yi hukunci a kan wannan soke-soken guda uku. To amma sai lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka yi ƙorafi cewa gaba ɗaya abin da ya sauka daga kan turba, ya sauka daga kan gwadabe, ba abin da ya ce zai yi in an dawo 2 ga wata ba shi ya yi ba. Wanda mun ji cewa sun nemi kwafin shari'a an ba su ta ran Laraba da ta wuce ma, an ce already sun ɗaukaka ƙara nan High Court da take Audu Bako, za su a kan wannan abubuwan da ba su yarda da shi da shi mai shari'a alƙali Nuhu. To kamar yadda muka faɗa, shi ma Abdul Jabbar lauyoyinsa ne suka ba shi shawara, su suka umarce shi ya yi wannan gurbi, ya yi wannan shirin. Ya zama na idan alƙali yana mai magana, ya zama na kamar dutse yake wa ko ice, ya ma ɗauke kansa, duk doka ce ta ce. Alƙali yana mai magana, ka fahimta ya yi gum, ka fahimta ya yi gum, ka fahimta, ya ma ɗaura kansa, ya ɗauka kamar dutse ake ba. Ka aikata laifin ko baka aikata ba, ya yi gum, ka aikata ko baka aikata ba, ya yi gum, ya zama da kamar dutse ko ice ake magana. To wannan abin da shi ma Abdul Jabbar ya yi abu ne da doka ce ta ba da dama a yi, wanda ga shi mun karanta, wanda ake tuhuma yana da dama wajen guda 10, bayan an karanta mai tuhuma ne. To sai lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka zaɓa mai ta farkon cewa ya yi gum, ya zama kamar dutse ko ice, kan ma ya kalli alƙali ya kau da kansa. To idan hakan ta faru, misali yanzu idan wanda ake tuhuma chooses to say or refuse to plead, ya zaɓi cewa ba zai magana ba, Saboda bai yarda da tuhumar ba, ko akwai wani abu na sarƙaƙiya, ko akwai wani abu na wanda ba a yarda da shi ba, ya zaɓi ya shiru. Sai aka ce when the charge is read to the accused person or defendant, idan aka karanta shi wanda ake tuhuma tuhuma, he is expected to plead thereto instantly. To ana buƙatar da ya amsa wannan tuhuma a take. But it may happen that, amma zai iya faruwa cewa when the charge is so read, idan aka karanta mai tuhuma, the accused or defendant stand mute. Shi wanda ake tuhuma zai iya shiru, ya yi gum da bakinsa. This is because the muteness may be out of deliberate intention not to plead. Wanda yin shirin zai iya zama kawai da gangan ne, shi wanda ake tuhuma kawai ya zaɓi ya yi shiru. That is as a result of malice or out of insanity, otherwise the court administration of court. To wannan shi ne dalilin da yake sa wanda ake tuhuma an karanta mai tuhuma ya yi ko yana sane kawai, ko kuma ya zama a'a, yana da matsalar ƙwaƙwalwa ne zai yi wannan shirin. To idan haka ta faru, what the court is enjoined to do where there is muteness from the accused person? Idan kotu ta cewa wanda ake tuhuma ya fahimci tuhumar da aka karanta mai, ya aikata ko bai aikata ba, ya yi gum, shi bai ce ya aikata ba, shi bai ce ya aikata ba, to me doka ta ce kotu ta yi? Sai aka ce an umarci kotu da wato to adequately provided for by the statute and judicial authorities. Dokoki da shari'u da suka gabata sun gaya wa kotu abin da za ta. The position of the law is that, matsayin doka shi ne, wherever there is failure to plead on the part of the accused person or defendant, idan aka samu wannan shirin ko gum wanda ake tuhuma ne, the court must investigate the reason for the muteness. To kotu dole za ta binciki dalilin da ya sa yi wannan shirin. Me yasa an tambaye shi ya gane ko bai gane bai shiru? Me yasa an tambaye shi ya aikata ko bai aikata ba ya shiru? To doka sai ta ce to dole kotu ta bincika me ya dalilin wannan shirin da yi. This may involve an examination by a medical expert, wanda a nan zai iya kotu za ta iya ba wa likitoci umarni da su je su bincika cewa whether the failure to plead is as a result of inability to plead, cewa wannan shirin da ya yi, gum ɗin da ya yi, a kotu ta ba wa likitoci umarni a binciko ko yana da taɓin ƙwaƙwalwa ne, ko bayan shi da hankali ne, gashi mutum ne ana ta mai magana amma kamar rikici ake ba. To kotu za ta iya ba wa likitoci umarni da su binciko su kawo mata rahoto cewa a lafiyarsa yana sane, ko kuma a'a, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ko as a result of malice, ko kawai iskanci ne kawai mutum ya sa yi wannan shirin yana sane. Where the court is satisfied that the failure to plead is malicious, idan kotu ta umarci likitoci su binciko dalilin da ya sa wanda ake tuhuma ya yi gum, sai aka kawo rahoto na likitoci cewa wannan shirin da ya yi yana sane kawai, lafiyarsa lau, hankalinsa lau, garau yake kawai, wato wani dalili ne na su sa ya shiru. To idan aka kawo kotu wannan rahoton, the position of the law is, abin da doka ta ce a yi, the court should enter a plea of not guilty and proceed with the trial. Sai ita kotu idan bayan an kawo mata rahoto na cewa shi wannan wanda ake tuhuma yana ba da hankali, lafiyar sa kawai wani dalili ne na shi da sa ya shi. To sai doka ta ce to shi alƙali ya ari bakin wanda ake tuhuma ɗin ya sha mai zuma, ya ari bakinsa ya sha mai zuma, tunda an tambaye shi ya aikata ko bai aikata ba ya shiru, ya fahimci tuhuma ko bai fahimta ba ya shiru. Sai doka ta ce to alƙali ya rubuta mai bai aikata laifin ba, ya rubuta bai aikata ba. Shi ne abin da doka ta ce. In aka karanta kuma tuhuma kai gum kai shiru, sai alƙali a record ɗinsa sai ya rubuta cewa ba aikata wannan laifin ba. Sai ya ari bakin da ya sha zuma ya ce Ba ka aikata ba. Ko a nan idan haka ta faru, sai alƙali ya kalli waɗanda suke gabatar da tuhuma da wurin gwamnati cewa sai su kawo hujjoji da za su tabbatar da wannan tuhuma ko wannan zargi da ake wa shi mutumin nan da ya ja bakin su shi. Wannan shi ne abin da doka ta ce, kuma kusan shi ne abin da zai faru in an zo zama na gaba, wanda za mu gani yanzu insha Allah me zai faru. To a nan kamar yadda gashi an karanta Abdul tuhuma ya yi shiru, an ce ya gane tuhumar ya yi shiru, an ce ya aikata ko bai aikata ko ya shiru. Sai kotu ta ba da umarni likita a duba kwakwalwarsa, a kuma duba kunnensa ko baya ji ne, a kawo mata rahoto ranar 16 ga watan 9 shekara ta 2021. To a nan wani abu da kotu ta yi na cewa a duba kwakwalwar shi ma na Abu Jabbar, kamar yadda muka ji lauyansa Muhammad Sale Bakaro yana korafin cewa bai kamata a yi wannan ba a kan shi ma na Abu Jabbar. To bai doka ta ce? Bari mu ga yin hakan shi ma da bakinsa ya faɗa dama ya doka ce ke to bayan dokar abin da ta ce, sashe na 278, ƙaramin sashe na ɗaya da na biyu da na uku na Administration of Criminal Justice Law 2019 of Kano State, na ita dokar gudanar da wato shari'ar laifuka ta jihar Kano. Me ta ce? Sai ƙaramin sashe na ɗaya ya ce, na shi wannan sashe na 228, where the defendant when called upon to plead, idan wanda ake tuhuma bayan kotu ta umarce shi da ya yi bayani akan tuhumar da ake mai, remains silent or refuses to answer, sai ya yi shiru ko ya iya amsa, the court shall enter a plea of not guilty on his behalf. Sai kotu a madadinsa sai ta ce bai yi wannan laifin ba, ta rubuta a record ɗinta bai yi ba. Wannan shi ne abin da ƙaramin sashe da ɗaya ya faɗa na section 278. To ƙaramin sashe na biyu shi kuma ya ce, a plea entered under subsection 1 of this section shall have the same effect as if the defendant actually pleaded to the charge. Wannan rubutu da kotu ta yi na aran bakin wanda ake tuhuma ta ce bai aikata ba. To sashi na biyu sai ce idan kotu ta yi haka, to kamar daidai yake da shi wanda ake tuhuma shi ya faɗa haka. Kotu za ta rubuta kawai ya ce bai yi ba. Alƙali zai rubuta. To idan haka ta faru, daidai yake da kamar shi wanda ake tuhumar ne ya ce bai yi ba. A haka za a yi. Sashen na uku sai ya ce, the court may inquire into the mental state of the defendant. Idan haka ta faru kamar yadda abin da ya faru a wannan case ɗin Abdul Jabbar, an karanta mai tuhuma, an tambaye shi ya fahimta, an tambaye shi ya aikata ko bai aikata ba, ya yi gum. To sai kotu ta yi amfani da wannan sashen, sai alƙali sarki da sai ya rubuta a record ɗinsa cewa to bai aikata ba. To idan haka ta faru, ƙaramin sashen na uku sai ce alƙali ne, ba tilas aka yi wa alƙali ba, ba dole aka yi mai ba, cewa aka yi zai iya, ya danganta da yadda ya fuskanci shi wanda ake tuhuma. Misali, bai taɓa ganin shi ba, bai taɓa jin maganarsa ba, zuwansa ne na farko. Aka karanta mai tuhuma ya yi gum, aka tambaye shi ya aikata bai aikata ko ya gum. To idan a wannan lokacin alƙali ya fara ganin sa kuma bai taɓa jin maganarsa ba, kuma dama bai san shi ba, haka ta faru. To alƙali zai iya a wannan case ɗin ba cewa aka yi dole ba, sai aka ce zai iya inquire into the mental state of the defendant, zai iya binciko ainihin menene yake faruwa a kwakwalwar shi wanda ake tuhuma, me yake faruwa. And if the court is satisfied that, idan aka kawo kotu rahoton likita na wannan binciken ƙwaƙwalwa, sai kotu ta gamsu cewa the defendant is of sound mind, cewa lafiyarsa na kwakwalwarsa garau take, The court shall proceed with its trial. Kotu kawai za ta ci gaba da shari'a. Za ta ɗora. Kawai za a kalli ɗaya ɓangaren su kawo hujjoji na tabbatar da tuhumar da suke. To, ƙaramin sashe na huɗu sai ce, where the court finds that, idan kuma rahoton likita da aka kawo kotu sai ya nuna cewa the defendant is of an unsound mind, cewa a shi wannan wanda ake tuhuma sakamakon wannan shiru da yi da gum da yi yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ba shi da hankali. To me kotu za ta yi? The provisions of this law in relation to persons of unsound mind shall apply. To, idan aka kawo kotu rahoton likita na cewa sakamakon shiru da gum da wanda ake tuhuma ya sakamako ne na bai da hankali, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to me kotu za ta yi? Sai dokar ta ce kotu sai ta tafi, wato akwai sashe wanda ya magana a kan su idan haka ta faru, alƙali zai tafi sashe wato na 20, 281, 282, 283, 285, 286, 287, 288, 289, 290, 291, 292, 293, 294. Wannan su ne sashen da gaba ɗaya suka yi magana a idan kotu ta nema likitoci su bincika kwakwalwar wanda ake tuhuma, shin yana da hankali ko bai da hankali wannan shirin da yi. Idan rahoton likitoci ya nuna cewa wanda ake tuhuma bai da hankali, to sai dokar ta ce kotu ta tafi waɗannan sashe guda 11 da na lissafa, a nan aka yi bayanin to me kotu za ta yi. Idan rahoton likita ya nuna wanda ake tuhuma yana da taɓin ƙwaƙwalwa ko bai da hankali. Waɗannan sashe guda 11 da na lissafa, to kotu nan za ta tafi, dokar ta yi bayani tiryan tiryan daki daki me za a yi. To, yanzu idan Allah ya kai mu ranar 16 ga wata 9, abin da alƙali zai fara farawa da shi, dama kafin 16 ga watan already likitocin da aka sa su bincika shi kwakwalwar Malam Abdul Jabbar za su rubuta rahoto su kawo, da wayanda aka ce su na kunne su ma nan za su kawo. To idan Allah ya kai mu ranar 16 ga wata, bayan lauyoyi kowa ya gabatar da kansa, abin da alƙali zai fara da shi shine karanta rahoton likitoci na bincike da kotu ta sa a yi cewa a binciko kwakwalwar shi Malam Abdul Jabbar. To, idan rahoton likitoci ya nuna Malam Abdul Jabbar lafiyarsa lau, kwakwalwarsa gar take, kar yake yana ji, idan wannan shine abin da rahoton likitoci ya nuna, to daga nan alƙali zai waiwayi waɗanda suke gabatar da tuhuma ƙarƙashin jagorancin SAN cewa idan sun shirya su gabatar da hujjoji da shaidu da za su tabbatar da tuhumar da suke da shi Malam Abdul Jabbar. To, za su iya cewa ba su shirya ba, shaidun ba su gama tabbata ba, a ɗaga musu har zuwa wani lokaci, sannan su zo su fara gabatar da shaida. Wannan zai iya faruwa. Sannan za su iya cewa in sun shirya, shaidunsu a shirye suke, za su fara gabatar da shaida. Wannan shi ne abin da zai iya faruwa. Idan kuma rahoton likita ya nuna cewa ai Malam Abdul Jabbar yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to abin da alƙali zai yi sai ya tafi waɗannan sashe guda 11. A nan dokar ta ce ga abin da zai. Wanda shi mun karanto su yanzu daga sashe na 281 zuwa sashe na 294 na ACJL na Kano State. Wannan shi ne abin da zai iya faruwa idan Allah ya kai mu 16 ga wata.
Za a karɓi rahoton likita, kuma da ke wannan rahoton likita ɗayan biyu ne: ko ya ce Malam Abdul lafiya lau yake, ko ya ce yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Idan rahoton likita ya nuna lafiya lau yake, to alƙali zai waiwayi lauyoyi masu gabatar da tuhuma su gabatar da hujjoji. Idan sun shirya su gabatar a lokacin, idan ba su shirya ba za su ce a ɗaga musu har zuwa wani lokaci, za su zo su fara gabatar da hujjoji. Idan rahoton likita ya nuna cewa ai Malam Abdul yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to sai alƙali ya tafi wannan sashi ƙwaya 11 da na lissafa ya ga mai doka ta ce a yi, sai a yi. Wannan shi ne abin da zai faru in Allah ya kai mu 16 ga wannan wata idan an koma kotu. To, kamar korafi da shi lauyan Abdul Jabbar ya yi cewa bai kamata kotu ke wannan ba. Kamar yadda muka gani a nan, dokar dama cewa ta yi ne. Kuma dama an yi zama da wanda ake tuhumar ba ka taɓa jin maganarsa ba, ba ka taɓa ganin shi ba. Kuma haka ta faru, to shi ne za ka iya wannan. Kuma kamar yadda muka gani, ba wai shi alƙalin ba ne on his own motion a kan karan kansa ya nemi a je a binciko cewa Abu Jabbar yana da hankali ko bai da hankali. Ba alƙali ba ne. An yi ne based on application. Su lauyoyin gwamnati SAN ɗin nan su suka roƙi kotu da cewa tun da ya shiru kuma da abin da doka ta ce a duba kwakwalwarsa a binciko dalilin wannan shirin, suna roƙon kotu da ta ba da umarni a je a yi wannan. Shi kuma alƙali sai ya amsa musu wannan roƙo da su. Wanda zai iya cewa ai an kawo shi gabana ranar 16 ga watan 7, an kuma karanta wani tuhuma, an tambaye shi ya aikata ko bai aikata ba, ya ce bai aikata ba, na ci ne magana. Wannan ya nuna ke da yana da hankali. To alƙali a nan zai iya cewa wannan roƙon da kuka yi ba zai aiki ba, tunda a zama da aka yi na farko na je magana, saboda haka ne mai hankali ne, sai ya yi watsi da wannan roƙon da suka yi. To amma shi alƙali shi ya san dalilin da ya sa ya yi wannan abu, kamar yadda shi lauyan Abdul ya korafi cewa bai kamata a yi ba, kuma aka duba dokar dama a shi cewa ta yi ne ba cewa ta yi shall ba, a'a, zai iya yi ba dole ba. To wannan kenan. To abu na ƙarshe dangane da wannan zama da zabi shi ne an yi magana kamar yadda muka ji shi Bakaro ya yi magana, alƙali ya ce sati biyu zai rinka yi shi, ko a zo ko kar a zo, ko a ɗaukaka ƙara ko kar a ɗaukaka ƙara, sati biyu ne. Wannan ta sa dole bari mu ga mai doka ta ce a kan haka. Shin abin da alƙali sarki wanda ya ce zai riƙa ɗaga shari'a sati biyu, shin doka ce ta ce yi ko ba doka ce ta ce ba? Shi ne da abin da za mu duba. Kamar yadda sashe na 390 ƙaramin sashe na biyu da na uku da na huɗu da na biyar suka yi bayani kan cewa, kamar ƙaramin sashe na biyu ya ce after a plea has been taken, bayan an karanta wanda ake tuhuma tuhuma, ya ce ya yi ko ya ce bai yi ba, ko shi bai ce bai yi ba kuma shi bai ce ya yi ba. Idan haka ta faru, sai dokar ta ce the defendant, shi wanda ake tuhuma, may raise any objection to the validity of the charge at any time before the shi wanda ake tuhuma zai iya wato zai iya suka dangane da validity, mahimmancin cajin ko rashin mahimmancinsa. Zai iya haka ne kafin a hukunci, provided that such objection shall only be considered along with the substantive issues and the ruling thereon made at the time of delivery objection. Idan wanda ake tuhuma ya yi suka mahimmanci ko kuma daidaito na shi caji, ya ce bai yarda da cajin ba, cajin is defective, cajin bai kamata ba, wanda ake tuhuma zai iya wannan suka. Idan ya wannan suka, alƙali zai ci gaba da sauraron shari'a, ba zai yi hukunci a kan wannan suka ba sai lokacin da ya zo zai yi hukuncin shari'a gaba ɗaya, sai ya haɗa da ƙwarya-ƙwaryar hukunci a kan sukar da aka yi wa caji da kuma hukuncin da zai na shari'a gaba ɗaya. Idan shekara 10 za a yi ana shari'a, Sai a ran da zai zo ya wannan hukunci gaba ɗaya, zai yi hukunci na kwarai-kwarai cewa eh, sukar da aka yi akan tayi bayan karanta shi ta yi ko ba ta yi ba. To abin da alƙali zai yi ke ba a take zai yi wannan hukuncin ba. Abin da sashe na 390 ya faɗa, ƙaramin sashe na biyu. Sai ƙaramin sashe na uku ya ce, upon arraignment, a lokacin da aka gabatar da wanda ake tuhuma a gaban kotu, bayan an karanta mai tuhuma, ya ce ya yi ko bai ce bai ba, ko ya yi gum, the trial of the defendant shall proceed from day to day. To daga wannan lokacin, abin da wannan sashe na 390 ƙaramin sashe na uku ya ce, bayan an karanta tuhuma, ko ka ce ka yi ko ka ce ba ka yi ba ko ka yi gum, daga wannan lokacin sai ƙaramin sashe na uku ya ce to ko za a ci gaba da shari'a ne kullum. Idan na Litinin aka fara, to za a yi Talata, za a yi Laraba, za a yi Alhamis, za a yi Juma'a, a dawo Litinin zuwa Juma'a, a dawo wata Litinin din zuwa Juma'a. Asabar da Lahadi ne kaɗai ba za a yi shari'a. Abin da shi wannan sashe na ƙaramin sashe na uku ya faɗa, ya ce ana gabatar da tuhuma, an amsa ko ba amsa ba, ko a ci gaba da shari'a kullum daga Litinin zuwa Juma'a. Sai ƙaramin sashe na uku ya ce, where day-to-day trial is impracticable after arraignment, idan ya zamana bayan gabatar da tuhuma a ci gaba da shari'a kullum ba zai yi ba, ba za a iya yi ba, a ce kullum wanda Asabar da Lahadi a zo a ta shari'a har a gama, idan haka ba zai yi ba, sai ƙaramin sashe na huɗu ya ce, no party shall be entitled to more than five adjournments from arraignment to final judgment. Idan kada ba za a iya yin shari'a kullum ba, sai dai a rinka samun wato interval, a ɗaga a dawo, a ba da wani lokaci a dawo. To sai wannan dokar ta ce kowane ɓangare ba za a ɗaga mai shari'a sama da sau biyar ba. Kowa yana da iko ne a ɗaga mai sau biyar kacal. In aka ɗaga ma sau biyar, to ba za a ƙara ɗaga ba. Yanzu kamar yadda muka gani, su yanzu lauyoyin gwamnati an ɗaga musu sau ɗaya, suna da goma ɗagawa huɗu. Idan aka dawo suka ce ba su shirya ba, aka sake da a ɗaga musu ɗagawa ta biyu kenan, suka ce ba su shirya ba, aka sake ɗaga musu ɗagawa ta uku, aka dawo ta huɗu suka ce ba su shirya ba, aka sake ɗaga musu zuwa ɗagawa ta biyar, aka da ɗaga ta biyar suka ce ba su shirya ba. Daga nan abin da dokar ta ce, iya abin da suke da shi ke, ko su ce ba su shirya ba, ko ya zama da sun fara gabatar da shaidu ba su gama ba kuma an ɗaga musu sau biyar. Ko a gaba za mu ga mai dokar ta ce kowanne yana da dama a ɗaga sau biyar. Provided that the interval between each adjournment shall not exceed 14 days. Shall not exceed 14 days. Ɗagawar da za a yi wa kowane ɓangare daga wannan zama zuwa zama na gaba, dokar sai ta ce ba zai haura sati 2 ba. Shi ne kwana 14. Kowa yana da dama a ɗaga mai sau biyar. Sannan kowace shari'a daga ɗaga wannan ɗagawa zuwa ta gaba iya sati 2. Dokar ta ce kada a haura sati 2. Daga ɗagawa ta ɗaya zuwa ta biyu zuwa ta uku zuwa ta huɗu zuwa ta biyar. Ya zamana interval ɗin da yake tsakanin kowace ɗagawa kada ya haura sati 2, kada kuma ya kasa da sati. Shi ne abin da dokar ta ce. Wanda ina ga da wannan sashen shi ke shari'a a ƙalin sarki wanda ya amfani ya ce yanzu ya dawo da shari'a za a riƙa ɗaga ta sati 2, cewa daga yanzu wannan sashe na 390 ƙaramin sashe na huɗu da shi ne wanda amfani sati 2 za a rinka ɗaga wannan shari'a. To me zai faru idan an ɗaga ma har sau biyar kuma baka fara gabatar da hujjoji ba, ko kuma ka fara baka gama ba, kuma an ɗaga ma sau biyar? Wanda yanzu gwamnati suna da ɗagawa huɗu kawai, an musu ta ɗaya. In an dawo 16 ga wata, to za su sake neman a ɗaga musu, dan za su iya cewa ba su shirya ba ko shaidunsu ba su cika ba, a sake ba su wani lokaci za su kawo shaidu.
To nan ma dai sati 2 za a ƙara ɗagawa har zuwa ɗagawa biyar. To idan aka ɗaga musu sau biyar, sai ya zama da ba su fara gabatar da shaida ba, ko sun fara gabatar da shi amma ba su kammala ba, kuma an ɗaga musu sau biyar. To me za a yi? Me doka ta ce a yi shi? Shi ne ƙaramin sashe na biyar. Sai dokar ta ce, where it is impracticable to conclude a criminal proceeding after the parties have exhausted their five adjournments each. Bayan kowane ɓangare an ba shi damar ɗaga shari'a sau biyar, kowa kuma ya yi, sai ya zama da kuma ba a gama ba. Kowane ɓangare bai gama gabatar da hujjojinsa ba, sai ya zama da kowane ɓangare bai ko rabi ma bai ba, amma kuma gashi an ɗaga su biyar, kuma doka ta ce dama kada a ɗaga fiye da su biyar. To in haka ta faru, sai doka ta ce the interval between one adjournment to another should not exceed 7 days, inclusive of weekends. To, sai dokar ta ce yanzu to abin da za a yi. Idan aka ɗaga ma sau biyar kuma aka ba da interval na sati 2 biyu, sai ya zama da baka kammala ba. To sai dokar ta ce daga yanzu kuma za a riƙa ɗaga ma ne sati ɗaya ɗaya. Duk sati in ka zo an ɗaga ma, to ba zai haura kwana 7 ba za a dawo. Shi ma ba zai haura kwana 7 ba za a dawo. A ƙara ta gabatar da tuhumar ka wancan a tuhumar ka, ko ku ƙara ta gabatar da wato defense ɗinku, kariya. Kowa in an bashi adjournment guda biyar biyar, sai ya zama da kuma kowa bai kammala ba. To sai dokar ta ce to yanzu kowa yana da dama a ɗaga mai, amma ba zai wuce sati ɗaya ba. To shi ma a sati ɗaya ɗin, duk da dokar ba ta faɗi sau nawa ne, shi ma sati ɗaya za a ɗaga sau biyar ne ko ƙasa da sau biyar ko sama da sau biyar, to dokar ba ta faɗa ba. Shi alƙali dai shi ya kamata ya faɗi in an dawo ɗagawa sati ɗaya su sau nawa kake da dama a ɗagawa. Shi ma sau biyar ɗin ne ko sau uku ne ko sau shida ko sau bakwai. Wannan ina ga kamar discretion ne na alƙali dokar ta ba shi dama. To wannan shi ne dangane da issue na ƙorafi da shi kawai Malam Abdul Jabbar ya na cewa ɗagawa sati 2 doka ce ta ce a yi haka, duk da cewa shi yanzu za an tafi kotu ta sama an yi appeal, yanzu shari'a ta zama guda biyu. Za a ringa yi a nan Upper Shari'a Court, kuma za a ringa yi a High Court da take Audu Bako. Yanzu shari'a guda biyu ce. Already an ce sun yi filing da shi a notice of appeal. Za a yi sauran abubuwan nan ana wannan a ƙasa, can ma kuma ana yi. Wanda a can High Court alƙalai ne saboda shekara 20 suna shari'a kuma lauyoyi ne. To su za a kai wannan appeal wanda shi alƙali Sarki Yola, kamar yadda ya ce ba zai tsaya ba, shi ma dai idan aka duba ta wani ɓangaren kamar abin da ya daidai. A da idan alƙali ya yi ruling ko ya wani hukunci kan da baka gamsu ba ka ɗaukaka ƙara, akwai abin da ake cewa stay of proceeding. Za ka yi roƙo gaban kotu cewa a dakatar da shari'a da ake yanzu har sai kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci. Yau wannan tsarin ake. To amma yanzu a sabon tsari sai aka ce ko da ka ɗaukaka ƙara, kotun ƙasa ba za ta tsaya ba, za ta ci gaba da shari'a. Sai a lokacin da kotun appeal ta yi nata hukuncin, sai kotun ƙasa kuma ta gane ta yi, sai ta yi. Wannan shi ne abin da shi mai shari'a alƙali Sarki ya zo da ya aka yi da shi na cewa ko sai ya appeal ba zai tsaya ba. Yanzu a current position da ake yi dole ko kai application na stay of proceeding, ba za a criminal case ba za a tsaya da wannan shari'a ba, za a ci gaba da yi. Can ma kuma ka je ka ci gaba da shari'a ta appeal. Nan ana yi a ƙasa, can ma kuma ana appeal. Kotun ƙasa ba za ta tsaya ba har sai lokacin da kotun appeal ta yi hukunci, sai kotun ƙasa sai ta tsaya ta ga wani hukunci ta yi, wani umarni aka ba ta ita ta yi. To a nan ne za ta tsaya. To da haka yanzu shari'a ta koma biyu, nan ana yi a Upper Shari'a Court, sannan kuma a can Audu Bako za a ci gaba da sauraron appeal, waɗannan alƙalai biyu ne za su zauna. Nan ma idan aka yi appeal, hukuncin da suka yi wanda bai yadda ba zai tafi Court of Appeal da take nan dai Audu Bako. Nan ba kuma alƙalai uku ne za su zauna, wanda sun fi na High Court ɗin daɗewa, sun fi su experience a harkar shari'a. Nan ma daga Court of Appeal aka sake yi, wanda bai gamsu ba zai tafi Supreme Court Abuja. Nan kuma alƙalai biyar ne za su zauna. Su ma kuma sun fi na Court of Appeal ɗin daɗewa da experience da exposure da sauransu. Wannan shi ne abin da ya faru, kuma abin da yake faruwa da kuma abin da zai faru Allah ya kai mu 16 ga wannan rana. To, akwai wata tambaya da ake ta mu wanda tana da matuƙar muhimmanci mutane su tsaya su fahimta. Shin wannan shari'ar ana yin ta ne a kotun shari'ar musulunci ta Ƙofar Kudu? Dan me kuma za a ɗaukaka ƙara kotun Bature, wanda a can kotun Bature constitution ne da dokoki suke amfani da su, ba ruwansu da Qur'ani da hadisi da ijma'i da sauransu? To me yasa ba a tafi shari'a Court of Appeal da take nan Audu Bako ba? Me yasa aka tafi High Court? An mun tambayar nan ta fi 30. Da ce in Allah ya mun yi wannan shirin za a amsa. Kusan a zahiri idan aka kalli lamarin za a ga eh, me yadda dalilin yin haka? To idan kai ba lauya ba ne ko ba ɗalibin shari'a ba ne ko ba ma'aikacin kotu ba ne kai, gaskiya ba za ka gano dalilin da ya sa ana shari'a a kotun shari'ar musulunci an yi abu ba ka gamsu ba, ka ɗaukaka ƙara kuma kotun shari'ar Bature, wanda shi Bature ba ruwansa da Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi na malamai. To me yasa ba za a akwai kuma shari'a Court of Appeal nan wacce nan ake duk kotun shari'ar musulunci da ta hukunci ba a gamsu wajen da ake zuwa? To dalilin da yasa ba za a tafi shari'a Court of Appeal ba, tsarin mulkin Najeriya shi ya hana, shi ya so gaskiya, ya ce duk shari'ar da aka yi a kotun shari'ar musulunci ko shari'a court ko upper shari'a court, duk abin da aka yi idan shari'ar laifi ce, to duk wanda bai gamsu ba ba zai ta kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci ba, sai ta wancan High Court ta Bature. Ko kuma shari'a neman haƙƙi, idan a shari'ar neman haƙƙi ne a abu guda bakwai zuwa takwas constitution ne ya ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun shari'a, kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci. Sai shari'ar idan an yi ta ne a kan gado ko a kan saki ko a kan reno ko a kan ciyarwa ko a kan custody na children da sauransu, a iya abu bakwai zuwa takwas constitution kaɗai ya ce sai in a su ne idan aka ba shari'a a kotun shari'a musulunci in baka gamsu ba za ka tafi kotun ɗaukaka ƙara ta shari'a musulunci. Amma duk wata shari'a idan ba abu bakwan nan ba, in dai baka gamsu ba, to kotun Bature za ta tafi ta ɗaukaka ƙara, kada High Court kenan, daga nan Court of Appeal, daga nan kuma Supreme Court. To dalilin da yasa aka yi ba a ɗaukaka wannan ƙarar shari'a Court of Appeal ba, constitution ne ya hana, shi ya ce ba za a je kotun shari'a musulunci ta ɗaukaka ƙara ba, sai dai a tafi babban kotun jiha wacce ita tsarin Bature take amfani da shi. To amma duk da in an je can ɗin, ba wai za su ajiye tsarin Qur'ani da hadisin su ɗauko tsarin dokar Bature a yi amfani da shi a High Court. A duk dokokin nan ne da aka yi amfani da su a kotun shari'a musulunci, su dai a can ma an yi a da su za su yi amfani. In an tafi Court of Appeal, su ma da su za su yi amfani. In an tafi Supreme Court, su ma da su za su yi amfani. Magana ce ta Administration of Criminal Justice law, magana ce ta shari'a penal code law da sauransu. Duk in an tafi dai da wa'annan dai za a yi amfani, ba za a ajiye magana mai Qur'ani mai hadisi mai ijma'i ya ce ba, tunda shi aka fassara a cikin shari'a penal code, shi aka fassara aka yi wannan sabuwar doka ta ACJL. To in an tafi can dai High Court ɗin, tsarin da ya shari'ar abin da aka yadda kotun shari'ar musulunci tsarin da ta dai Dokokin da ke amfani da su an je High Court ɗin ma dai da su za a yi amfani. Na aka Court of Appeal su za a yi amfani, an tafi Supreme Court su za a yi amfani. Ba a ce ba za a ɗauko a ce mai bature ya ce ko mai doka ta ce ta ƙasa ba. Wannan shi ne dangane da appeal. To, kamar yadda muka faɗa, Allah ya kai mu 16 ga wata za a kawo rahoton likitoci na bincike da kotu ta ce a yi na cewa a bincike kwakwalwar Malam Abdul Jabbar. Idan rahoton likitoci ya nuna lafiyar lau kalau yake, za a ci gaba da shari'a a take. Idan lauyoyi masu gabatar da tuhuma sun ce ba a shirye suke ba su gabatar da hujjoji da shaidu, za a sake ɗaga musu. Mun ce kuma za a ɗaga musu sau biyar. In an ɗaga musu sau biyar, kowace ɗagawa kuma za a yi ta ne tsakanin sati 2. Wannan ke. Idan kuma rahoton likitoci ya nuna cewa ai Malam Abdul Jabbar yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to sai a tafi wannan sashe guda 11 da muka lissafa, shi kuma a nan doka ta ce ga abin da za a yi. Wannan a taƙaice shi ne zama na biyar A, wanda muka ce za mu duba abin da ya faru a kotu da kuma abin da zai iya faruwa. Wanda a nan za mu tsaya, za mu shiga zama na biyu B kenan, wanda shi kuma za mu yi duba ga bidiyo da ya rinka yawo wanda yake ɗauke da waɗan wani abu da aka yi a kotu, wanda aka yi shi aka maka namu mai shari'a sai biyo da yana bayanin cewa wannan shari'a bayyana take, kuma an gaya mai abin da zai yi, da kuma zarge-zarge da ake shi ɗan a Tijjaniya Faira ne, da kuma zarge-zarge da ake cewa abokin Aliyu ne, an gan su ma suna mitin, ga hotonsu nan yana ta yawo a gari, da kuma korafi da lauyoyin shi Malam Abdul Jabbar suka yi na cewa ba za su samu adalci a wannan shari'a ba. Wannan abu biyar nan a zama na biyu yanzu za mu duba mu ga me doka ta ce a yi. To a nan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An yi wannan zama ne yau ranar Asabar 11 ga watan tara shekara ta 2021. Na jihar Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko nemi ma unguwar Tudun Yola Jattu Daurawa Kunta Madu a zama na ɗaya kashi na biyu.